Silar rushewar rayuwata. Babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ina gama faɗar hakan na rintse idanuwana ina kalar wasu surutai. Ina gamawa na saki wani miskilin murmushi. Buɗewa na ganni cikin tsohon gidan nan. Ɗakin da dodon tsafi ya kusance ni. Na shiga da Aslam. Ina shiga wata iska da guguwa suka ɗaga Aslam sama. Juyawa ɗakin ya ci gaba da yi. Daga bisani kuma aka sheƙe da wata mahaukaciyar dariya mai firgita mai sauraro. Kafin ɗakin ya yi tsit. Cikin sheɗaniyar murya mai nuna zallar sheɗanci aka ce, "Haƙiƙa yanzun ne za ki yi abin da ya dace. Yanzun ne za ki yi sadaukarwarki ta farko da jinin bil'adam ɗin nan. Da kin shayar da mu jininsa. Mu kuma daga nan ne za mu ba ki ƙarfin iko na karan kanki. Sannan muna son sassan jikinsa guda biyar. Ki yi amfani da biyu, mu kuma za mu yi amfani da uku. A ranar za mu ba ki iko na kanki. Za mu ba ki iko na kanki. Za mu sakar miki ruhi." Daga nan ne ɗakin ya yi tsit. Kujerar da ke gefe na ce kuma ta ci gaba da juyawa. Ana sheƙa dariya. Daga bisani kuma aka ci gaba da kuka. Don tsananin tsoro, Aslam bai san sadda ya jiƙe wandon shi da fitsari ba. Ya yi suma ta fi a ƙirga. Da ya farko zai gani ne da halittu kala-kala. Fashewa da kuka yana faɗin, "Na roƙe ki ba don halina ba. Ki taimaka ki ceci rayuwata, don Allah. Kada ki aikata abin da kika ƙudurta. Ko ba komai, ni fa ɗan mijinki ne. Ki ceci rayuwata. Ni kuma na yi miki alƙawarin ba zan sake kwatanta irin halin nan ba. Ke wallahi ko sigari ba zan ƙara sha ba. Ballantana ƙoƙarin keta haddin wata." Yana kaiwa nan ya ci gaba da rera kuka. Fashewa na yi da dariya, daga bisani kuma na gimtse fuska. Kamar ban taɓa dariya ba. Cikin isa da takon izza na ci gaba da takowa har na zo gurin shi. "Kada ka ƙara yunƙurin bani haƙuri, don lokaci kaɗan ya rage maka. Idan kuma ka sake buɗe baki, wallahi ko gawarka iyayenka ba za su gani ba. Don haka ka gimtse bakinka." Ina gama faɗar hakan na dafa kanshi. Ina ci gaba da surutan, sai dai na ji su a bakina ina yi. Ina gamawa wata guguwa mai ƙarfin gaske ta ɗaga shi sama ya ɓace. Dariya aka ci gaba da ƙyaƙyatawa. Daga nan kuma na ganni na dawo ɗakin Aslam kwance. Da sauri na tashi na fita. Ina fitowa na ji na ci karo da mutum, wanda ban tsaya tantance ko waye ba na ƙara gaba. Ina shiga side ɗina na faɗa kan kujera. Ina fashewa da kuka, wanda ya riga ya zame man jiki a duk lokacin da na yi kisa. Ranan kwanan zaune na yi, bacci ko kaɗan ya kasa ɗaukata. Ga kowacce addu'a na zo yi, nakan ji kamar an kulle man baki. Nafilar ma da na yi ƙoƙarin tashi, ji na yi kamar an saka man sarƙar wuta, an ɗaure man ƙafafu da shi. Washegari ana tashi babu wanda ya nemi Aslam, don kowa ya san wani lokacin yana kusan kwana 2 baya gidan. Haka kowa ya ci gaba da harkar gaban shi, har aka yi kusan sati ɗaya. Daga nan ne hankalin mutan gidan ya fara tashi. Aka ci gaba da cigiya, har aka sako folis cikin lamarin. Haka Alhaji Muttaka ya saki kuɗi ana bincike har wata ɗaya ya wuce, amma babu labarinsa. Sai da aka yi kusan wata 2 sannan aka ga gawar Aslam. Duk an fidda hannuwa da ƙafafu, sai harshensa da aka yanke. Kowa ya ga gawar nan sai ya yi mata kuka. Ba ƙaramin tashin hankali Alhaji Muttaka ya ƙara shiga ba. Ga wani tsananin tsoron Raihana da ya ƙara shigarsa. Da folis sun ce ba za su bayar da gawar ba sai sun yi bincike. Alhaji Muttaka ya ce babu wani binciken da za su yi, kawai su ba shi gawar ɗan shi. Haka suka ba shi aka zo aka kai shi makwancin shi. Ni kam ranar da na ga gawar Aslam ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Don tun da nake kisa ba a taɓa ɗaukar sassan jikin mutum ba sai na Aslam. A ranar na ƙara tabbatar da ni ba ƙaramar annoba ba ce a cikin al'umma. Tabbas ko ta halin ƙaƙa zan nisanci mutane. Na ƙara jin tsanar kaina da kaina.
Rahinatu zaune take ita da Sabrin suna fira kamar wasu ƙawaye. Duk da Sabrin ta girme wa Rahinatu nesa ba kusa ba. Kallonta Sabrin ta yi tana faɗin, "Wai ni kam Rahinatu, me ya jaza miki auren Abba na? Duk da kina da damar da zaki guje ma hakan. Kina ƙaramar yarinyarki, amma an riga an kashe miki rayuwa." Sabrin ta faɗa da son jin ƙwaƙwaf. Kallonta Rahinatu ta yi tana faɗin, "Ƙaddara ita ce ta jaza min auren mahaifinki. Kin san ita ƙaddara ba ta wuce bawa. Yanzu ba don auren mahaifinki ba, ni na san komai lalacewar gidanmu, ba zan taɓa shaye-shaye ba." Rahinatu ta faɗa fuskar tana nuna alamun damuwa. Taɓa baki Sabrin ta yi ta ce, "Amma duk da ƙaddara ce, har da silar mahaifinki. Don komai yana da sila. To ke taki ƙaddarar ubanki ya ja miki." Wata ashariya Rahinatu ta lailayo ta ɗirka ma Sabrin tana faɗin, "Ke dan kutumar, ni zaki duba ki zaga a fakaice don uwarki? Ta silar wa na fara shaye-shaye idan ba mahaifiyarki ba? Wace ce silar lalata min rayuwa? To ki bi ni a sannu, yanzu ko na farka miki ciki. Idan ƙwayata ta motsa, na gwada miki ni ma fa na balaga a harkar shan ƙwaya. Kin san ko da ban shan ƙwaya, ba ni da kirki, ballantana yanzu da na fara shan ta. Don nan gaba saura sholisho da wiwi." Rahinatu ta faɗa tana dukan ƙirjin Sabrin. Murmushin 'yan duniya Sabrin ta yi tana faɗin, "To Allah ya baki haƙuri, ni ba da faɗa na tsokane ki ba. Hasali ma shawara zan baki." Kallonta Rahinatu ta yi tana faɗin, "Idan ta kirki ce a bani, idan kuma ba ta kirki ba ce, ki bani koken na sha, don ita za ta fiye min alkhairi." Zama Sabrin ta gyara tana faɗin, "Daman idan ba za ki damu ba, me zai hana na taimake ki, Abba na ya sake ki? Ki zo mu ci duniyar mu da tsinke. Don wallahi yadda kike haɗaɗɗiyar nan, za ki yi farin jini ko ta ina." Kallonta Rahinatu ta yi tana faɗin, "Da ko kin taimake ni da jarabar tsohonki. Dama kin san na gaji da bibiyar ta da yake yi. Ina son jin ta sabon jini. Ke, ni ki ma yi mini hanyar da zan shiga bariki." Murmushin jin daɗi Sabrin ta saki tana faɗin, "Komai ya zo ƙarshe, ki ijiye kamar an yi an gama." Tana gama faɗa ta fice. Da harara Rahinatu ta raka ta tana faɗin, "Wallahi duk za ku ci ubanku daga ke har mahaifiyar taki. Sai kun gane saka ni gurɓatacciyar rayuwar da kuka yi. Da sannu sai kun girbi abin da kuka shuka." Jogu tsaye suke sun ɗaɗɗaura wata da wata sarƙa mai tartsatsin wuta, sai gana mata azaba suke. Ihu da kururuwa take tana faɗin, "Jogu, Nasir, haƙiƙa kun yi man tsantsan butulci da yaudara. Kun ci amanata, duk da irin taimakon ku da na yi. Ku sani, ni ce na dace na zama shugabarku. Muddin ina raye, ba zan taɓa bari waninku ya hau karagar mulki ba. Ni ce na ba ma dodon tsafi farjinta ya yi amfani da shi. Kar ku ci amanata." Tana kaiwa nan ta dinga wani gurnani mai firgita mai sauraro. Su Jogu dariya suka fashe da ita suna faɗin, "Neman duniya shi zai sa mu kau da ke a duniyar. Ke kanki baki san iya adadin waɗanda kika ƙwace wa iko ba. Don haka yanzun ne ƙungiyarmu ta hau matakin nasara, kuma ba za mu lamunci mace ta mulke mu ba. Idan muna son shahara a duniya, dole ne mu kawar da ke." Wa'yansu ruwa suka ɗauko suna watsa mata a jiki, waɗanda duk wannan abubuwan na jikinta suka dinga ɓacewa. A hankali ta koma kyakkyawar dattijuwa, kamanninta na asali na fitowa. Da sauri Jogu ya ja baya yana nuna ta da yatsa, yana faɗin, "Saddiƙa, dama ke ce uwar gijiya? Me yasa zaki haka ki shiga harkar tsafi? Gashi duk yanda muke jini ɗaya ni da ke, ba zan bar ki da rayuwarki ba. Duk yadda nake ƙaunar ki ba zan taɓa barin rayuwarki ba." Hawaye take tana kallon shi take faɗin, "Jogu, na san tabbas daman ko ka ganni Ko wace ce ni, sai ka kashe ni. Ka san tun ina ƙarama ba ni da burin da ya wuce na yi gadon mahaifina na tsafi? Don tun ina ƙarama na ƙware a harkar tsafi. A haka na dinga samun nasarori da dama, har na kai ga na kashe mahaifinmu don na cimma nawa ƙudurin. A haka na buɗe tawa ƙungiyar, wacce har ta kai maza da mata na shiga, kai ma ka shiga. Ba don ka san ko ni wace ce ba. Ashe ban san kuskure na aikata da kaina ba. Na kassara rayuwar 'yar ɗan uwana. Ni da kaina na kassara rayuwar 'yar ɗan uwana. Ko da ka kashe ni, ka sani kai ma da sannu za ka girbi abin da ka shuka. Tana kaiwa nan ta yi tsit. Kallonta Jogu ya yi jikinsa ya yi sanyi. Ya ce, Saddiƙa, duk da son da nake miki na ƙanwata, hakan ba zai hana ni kashe ki ba. Don cikar burina. Ke ma kin kashe mahaifinmu kin hau, ni ma zan kashe ki na hau karagar mulkin tsafi. Yana kaiwa nan shi da Nasir suka ci gaba da surƙullen tsafi, suna ƙara azabtar da ita, sai da suka tagayyarar da ita yadda ba za ta iya komai ba, sannan suka ƙyale ta. Haka suka dinga gana mata azaba har tsawon kwana 3. A cikin kwana ukun ne suka kuma shirya kashe ta. Wani ihu take da gurnani kafin daga bisani kuma ta fashe da dariya ta ce, Jogu, haƙiƙa kashe nin da za ku yi shi ne wanda zai tasgarar da rayukanku, sannan za ku girbi abin da kuka shuka. Sannan Raihanatu da kuka mallake, na cire wannan mallakar, yanzu ba ta cikin ikonku. Sannan ruhin da kake taƙama da shi, na mayar ma mai shi a gangar jiki. Sannan ko ba komai, jinin nan da kuka zubda, mai su za su dawo ɗaukar fansa. Tana gamawa ta kuma fashewa da kuka mai haɗe da sautin dariya. Hankali tashe suke kallonta. Cikin matsanancin tashin hankali Jogu ya dube ta yana faɗin, Saddiƙa, me yasa zaki lalata min dukkan wasu ayyuka da na daɗe ina yi? Ki taimaka ki gyara min. Tsagaita kukan ta yi tana kallon shi da jajayen idanuwanta take faɗin, Jogu, ka ce na gyara maka aikin da na ɓata maka? Ka sani, ni yanzu mutuwa ce kaɗai abin da nake jira. Babu abin da zan gyara maka. A zuciye Nasir ya zo yana watsa mata wasu baƙaƙen ruwa. Wata ƙara ta ƙara saki wacce sai da ɗakin ya girgiza. Daga bisani kuma ta yi tsit tana kallon su da ɗaiɗai. Ta ce, Fansa, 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 sai na ɗauki fansar abin da kuka yi min. Yadda kuka ci amanata ba zan taɓa barin ku ku ji daɗi ba. Na yi imani da mahaliccina ba za ku taɓa jin daɗin rayuwa ba har ku koma ga mahaliccinmu. Tana gama faɗar hakan rai ya yi halinsa. Tashin hankali wajen su Jogu kam ba a cewa komai. Kallon Nasir Jogu yayi yana faɗin, Nasir, me ka yi? Ai bai kamata ka kashe ta ba. Kamata yayi sai ta gyara mana abin da ta ɓata sannan. Kana jin ta ce ta ɗebe mallakar da muka yi wa Raihana. Yanzu ya za mu yi kenan? Shiru Nasir yayi yana faɗin, Jogu, ka bar komai a hannuna, kada ka tada hankalinka. Abba, tunda suka koma Abuja hankalin Sadiq ya kwanta, don ganin yadda Abba ke samun kulawa ta kowane ɓangare. Matar Modibbo ma tana da kirki, ta ɗauki Sadiq tamkar ɗan da ta haifa, don duk da ta manyanta, bata taɓa haihuwa ba, da ta samu ciki yake zubewa. Ga maganin gargajiya da ake yi wa Abba kullum, Modibbo cikin neman masa magani yake. Tunda Modibbo ya zo kusa da Abba, ya riƙe hannunsa yake hawaye yake faɗin, Nuruddin, waye cikinsu Yaya Sa'adu ya aikata maka haka? Sun cuce ka, sun zalunce ka. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki da ɗan uwa ke haddasar wa ɗan uwansa da lalura, ya rasa gane kansu. Su Sa'adu su kullum cikin ƙyashinka da hassadarka suke, duk da kuna ciki ɗaya, amma kullum burinsu su ga bayanka. Sun raba ka da matarka mai ƙaunarka, sannan yanzu sun illata maka rayuwa. Yanzu babu wanda ya san makomar rayuwarka.
Wataƙil rayuwa ko mutuwa. Don da rayuwar da kake ciki gara mutuwa, ka san mutuwa ka yi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.